Kenan sai kuma mu saurari mataki na gaba. Shi Allah ke kawo, ba kai ne za ka kawo ba, Allah ne zai kawo matakin na gaba. Ba kai za ka zaɓi cewa yanzu lokacin mataki na biyu yayi, a shi Allah ne zai kawo mataki na biyu, sai a hau mataki na biyu. Daga nan kuma a yi ta yi, a yi ta yi, kuma ran sai mataki na uku ya zo, daga nan kuma har ƙarshe. Shi ne ka'idar addinin musulunci. Amma wasu kawai suka zaɓi wani, kawai kowa ya zaɓi hanyar da sai kuma abin yaƙi yi, sai zama kuma to shi kenan dai ma ci gaba da karatu. To wannan kenan. Shi ne ke cewa mun mutu muna kan gaskiya. Da shi Imam Hussein ya masa kyakkyawar addu'a. Da gari ya waye aka yi sallah asuba, aka hau, aka sake hawan abin hawa, aka haɗu ana tafiya. Hurr bin Yazid ya zo yana so ya tarwatsa su, da shi da jama'a Imam Hussein ya tarwatsa su. Sai ya kora su nan, sai su bijire nan, ya kora su nan, su bijire nan. Haka dai suke tafiya har suka kai Nainawa, inda Imam Hussein alayhi salam ya sauka. Ana yada zango.